Sanatar Kogi ta Tsakiya Natasha Akpoti-Uduaghan ta yi kira ga Majalisar Ɗinkin Duniya da ta hukunta Majalisar Dattawan Najeriya game da dakatarwar da aka yi mata. Majalisar Dattawan Najeriya ta dakatar da Sanata Natasha ne kan zargin yunƙurin cin zarafin da ta yi wa shugaban majalisar Godswill Akpabio. Tuni dai aka garkame ofishinta, aka kuma tsayar da albashinta da alawus-alawus ɗinta da take samu, tare da janye mata jami'an da ke bata tsaro, sannan kuma aka haramta mata bayyana kanta a matsayin sanata ga 'yan jarida. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Sanata Natasha Akpoti Uduaghan ta yi kira ga Majalisar Ɗinkin Duniya da ta hukunta Majalisar Dattawan Najeriya game da dakatarwar da aka yi mata na tsawon wata 6. Majalisar Dattawan Najeriya ta dakatar da Sanata Natasha ne kan zargin yunƙurin cin zarafin da ta yi wa shugaban majalisar Godswill Akpabio. Da take magana a taron mata na 'yan majalisar ƙasashen duniya na Majalisar Ɗinkin Duniya da aka yi a birnin New York, Sanata Natasha ta ce tana fuskantar tsangwama a siyasa da kuma barazana saboda ta nemi a yi bincike na gaskiya kan zarge-zargen cin zarafi ta hanyar lalata da ta yi wa Akpabio. Ta ƙara da cewa ta yi kiran ne don kada duniya ta zura ido a yi shiru yayin da dimokuraɗiyya da haƙƙoƙin mata ke cikin tasku a Najeriya. Tun da farko dai Sanata Natasha ta fito ta bayyana zarge-zargen ne bayan da a wani zama na majalisar aka ga yadda take ɗaga murya tana nuna fushinta game da yadda aka sauya mata wajen zama a majalisar ba tare da wani dalili ba a cewarta. Idan dai za a iya tunawa, a ranar 6 ga watan Maris ne aka dakatar da ita bisa zargin saɓa dokokin majalisar dattawa da kuma take ƙa'idojin majalisar dattawa ta shekarar 2023 da aka yi wa gyaran fuska. Abubuwan da aka bayyana a matsayin zubarwa da shugabancin majalisar da gaba ɗaya majalisar kima. A yanzu dai an garkame ofishinta, an kuma tsayar da albashinta da alawus alawus ɗin da take samu, tare da janye mata jami'an da ke bata tsaro, sannan kuma an haramta mata bayyana kanta a matsayin sanata ga 'yan jarida. Ana sa ran 'yar majalisar mai wakiltar Kogi ta Tsakiya a yankin Arewa ta Tsakiya za ta miƙa takardar neman yafiya kafin ta koma majalisar, wani abu da ta ce ba za ta yi ba. An dai gudanar da zanga-zangar a Abuja, babban birnin Najeriya. Wasu na nuna goyon baya ga Sanata Natasha, wasu kuma na nuna goyon baya ga shugaban majalisar dattawan Akpabio. An gudanar da zanga-zanga ta baya-bayan nan a ranar Talata, inda aka ga wasu matasa daga wata jam'iyyar hamayya tare da 'yar majalisar duk da kasancewarta ba 'yar jam'iyyar ba. Menene martanin majalisar? Bayan ƙorafin da Sanata Natasha ta gabatar, shugabar ƙungiyar 'yan majalisar ƙasashen duniya IPU, Tulia Ackson, ta mayar da martani inda ta ce za su ɗauki matakan da suka kamata ne bayan sun saurari ɓangarori biyu game da dakatarwar da aka yi wa 'yar majalisar. A cewar ta, ya ku abokan aiki na, kafin na rufe taron, akwai wani batu da ya taso a taron farko da muka yi da safe. Abokiyar aikinmu daga Najeriya, Sanata Natasha ce ta taso da batun. Dukkanmu mun ji abin da ta ce, mun ji kokenta, amma kasancewar mun ji daga ɓangare ɗaya ne, IPU a matsayin ƙungiya za mu baiwa ɗaya ɓangaren dama, za mu ɗauki matakan da suka dace. Mecece ƙungiyar 'yan majalisar ƙasashen duniya ta IPU? Wannan ƙungiya dai an kafa ta ne tun shekarar 1889, inda ta soma a matsayin ƙaramar ƙungiya domin bunƙasa zaman lafiya ta hanyar amfani da diflomasiyya da tattaunawa na majalisa, wanda kuma a yanzu take da mambobi 181 da wasu mambobi 15 marasa cikakken iko. Ƙungiyar IPU na baiwa majalisa da 'yan majalisa dama ta samar da zaman lafiya da bunƙasa dimokuraɗiyya da kuma samar da ci gaba mai ɗorewa a sassan duniya. Burin ƙungiyar da ke da mazauni a Geneva na ƙasar Switzerland shine yin aiki tare da majalisu da 'yan majalisu wajen biyan buƙatun al'umma. Tana kuma da ofisoshi a New York da ke Amurka da Vienna a Austria. Ayyukan ƙungiyar IPU. Ɗaya daga cikin muhimman ayyukan IPU shine baiwa 'yan majalisar ƙasashen duniya kariya da kuma tabbatar da haƙƙoƙinsu. Ƙungiyar ta kafa kwamiti kan kare haƙƙoƙin 'yan majalisa da ke nazari tare da bincike kan ƙorafe-ƙorafe da suka shafi wannan ɓangare. IPU tana amfani da wata dabara wajen kare haƙƙoƙin 'yan majalisa a faɗin duniya waɗanda ke fuskantar cin zarafi ko barazanar kisa ko kuma tsangwama saboda kawai suna gudanar da ayyukansu. Tana kuma samar wa 'yan majalisa bayanai da ilimi tare da ba su horo kan yadda za su kare haƙƙoƙin mutanen da suke wakilta, musamman mata da yara da tsiraru. Galibi ƙungiyar IPU tana bayyana matsayarta game da ƙararrakin da suka shafi take haƙƙoƙin bil'adama ga duniya, sannan ana gabatar da matakan da aka ɗauka a tarukan kwamitin da aka yi sau biyu a shekara ga hukumar gudanarwar majalisar domin amincewar jama'a. Abin da ya jawo tankiya tsakanin Sanata Natasha da shugaban majalisar dattawa Akpabio. A ranar 20 ga watan Fabrairun 2025 ne dai tankiya ta ɓarke a zauren majalisar dattawan tsakanin shugaban majalisar dattawan Godswill Akpabio da Sanata Natasha da ke wakiltar tsakiyar jihar Kogi. Rikicin Ya samo asali ne dai a lokacin da mai tsawatarwa na majalisar, Sanata Muhammad Monguno, ya shaida wa 'yan majalisar cewa Sanata Natasha ta ƙi amincewa ta koma sabuwar kujerar da aka ware mata, al'amarin da ya janyo har shugaban majalisar Akpabio ya umarci ɗaya daga cikin masu yi wa sandan majalisar hidima da ya fitar da Sanata Natasha daga zauren majalisar. Hakan ne dai ya janyo ƙungiyoyi da dama da mutane yin kiranye-kiranyen a yi binciken wani abu da ya sa majalisar dattawan ta nemi da Natasha ta je ta bayar da bahasi kan batun.